Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ba Ahalul Kitabi Bace. Wanda marubuciya Maryam Jita ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda duk da ita dai Comfort bata fahimci me Aisha take nufi da haske ba. Ita dai ta ɗauka duk addu'ar neman soyayyar Fahad ɗin ne. Sai dai bayan gabatar da addu'ar tasu, Comfort kasa tashi ta daga durƙushen da take. Wani sanyi ne yake ratsa mata har cikin ƙasusuwanta. Sai hawaye shar ba ƙaƙƙautawa. Ita kam Aisha da ta san manufar addu'ar ta, murmushi ta yi ta fara share wa Comfort hawaye. Tana kaɗa mata kai. "Ki bar kuka, Comfort. Kar ki yi kokwanton samun biyan buƙata, insha Allahu za ki tabbatar da ƙarfin ikon Ubangijina." Kama hannunta ta yi ta miƙar da ita tsaye suka bar gurin. Tunda Comfort ta koma gida sai ta ji wani irin yanayi a jikinta. Kanta ya mata wani irin gingirim. Haka kawai take jin kamar akwai abin da ta je nema, amma ta rasa menene. Kwata-kwata gidan ya fitar mata a rai. Haka ta yi ta daurewa, amma duk da haka Mama ta fahimci akwai matsala, sai dai duk yadda ta yi da Comfort don ta san me yake damunta, Comfort ta ƙi faɗa mata komai, domin ita kanta bata san me yake damunta ba. Da za ta kwanta ma sai da ta ɗaga hannu ta irin addu'ar da suka yi da Aisha a makaranta. Ita dai burinta, kamar yadda Aisha ta ce wannan abu zai taimake ta ta mallaki Fahad, to tana fatan hakan ya tabbata. Wani sanyin da ya fi na ɗazu ta ji har sai da ta shiga blanket kafin ta samu damar yin bacci. Fahad kuwa a gidansu sun baje a falo a ƙasa. Hira suke yi cikin nishaɗi da farin ciki. Hasib kam na zaune kusa da Zee Hasib ɗinsa. Duk hankalin shi ya maida shi kanta. Abin da yake yi Abba na lura da shi. Murmushi ya irin nasu na dattawa ya kalli Hajiya Jidda. "Ni kam wai yaushe za ki rabu da wannan tuzurun ne?" Ya faɗa yana nuna Hasib. Sunkuyar da kai Hasib ya yi yana sosa ƙeya. Murmushi Hajiya Jidda ta ce, "To wataƙila yanzun da ka faɗa zai maka bayani. Ka ga ga shi yaya, ni kam duk wani maganar da zan yi ina ga Hasib jinta yake yi kamar waƙa. Yanzun dai kalli Abid da Allah ya kawo rabo, da yanzun yana da ɗan shi." Juyawa Daddy ya yi da kallonsa gurin da Abid yake zaune. "Kai Abid, wai me abokinka yake ciki ne? Kar fa ya yi girman kwabo. Ƙaninsa Fahad ya riga shi aure, ko sai na kai hotonka masallaci ne na nemo maka matar aure?" Dariya Fahad ya ƙyalƙyale da shi yana nuna Hasib da yatsa yana faɗin, "Cap, wa ya ga ana nuna yaya Hasib a picture? Wataƙila ma 'yar talla za a samo maka." Wani mugun harara Hasib ya banko wa Fahad. "Kai, ni sa'anka ne don ka ga ka yi tsayi kamar pole ko? Bar wani buɗe masa ido, ina wani girma a nan kana yawo tuzuru da kai. In ka yi zuciya ka yi auren mana." Hajiya Jidda ta faɗa tana kallon Hasib. Kama baki Fahad ya yi sannan ya ce, "Sorry yaya Hasib, amma dai batun gaskiya ni zan riga ka yin aure domin ina gab da zama magidanci." Duk falon suka dawo da kallon su kan Fahad, domin sun yi mamakin furucin Fahad. Shi ko da wasa bai taɓa nuna wata ya ce budurwarsa ba, amma yau shi ne yake furucin zai yi aure. Ganin irin kallon da suke masa ne ya sa ya tashi ya je ya durƙusa kusa da Abba yana fuskantar sa. Duk da zuciyarsa na dukan tara-tara amma bai sare ba. Ganin kallon da Abba yake masa ne ya sa ya durƙusar da kansa ƙasa ya fara magana a hankali cikin ladabi. "Da gaske nake Abba, na samo matar da zan aura. Ina so ka sa min albarka kuma ka min izinin neman aurenta." Kallon sa Abba ya yi tsawon lokaci yana nazarinsa kafin ya dafa kafaɗarsa ya ce, "A ina ka samo matar kuma 'yar waye? Idan har na bincika ta gari ce to zan amince ka aure ta. Idan har aka samu akasin haka to gaskiya ba da yawuna ba. Tabbas ka rabu da ita." Kafin ka ce mai zufa ya fara karyo wa Fahad cikin inda-inda ya ce, "Na tabbatar ta gari ce Abba, amma sai dai," sai kuma ya shiru. "Ina jin ka Fahad, sai dai me?" Duk falon sun natsu kamar waɗanda tsuntsu ya sauka a kansu don jin irin amsar da Fahad zai ba wa Abba.
Ita kam Zinat da ta san komai a firgice take kallon kowa, don tsoron abin da zai faru bayan furucin da Fahad yake shirin yi. Da ƙyar da in'ina Fahad ya ce, "Sai dai Abba, ita ba musulma ba ce. Zan aure ta ne domin ceto rayuwarta daga halaka." Gaba ɗaya falon suka kawar da salati, bare ma Hajiya Dija. Yi take tana maimaitawa. Cikin tsawa da bala'i ta ce, "Kana hauka ne Fahad? Ko dai ka fara bori ne? Anya kuwa ka bar shaye-shaye? To wallahi ka fita a idona na rufe. Ka ji yaro zai kwaso mana fitina, ka ɗebo mana aljihun baya cikin zuciyarmu mai albarka, to wallahi baka isa ba. Yaushe ka kai ma auren? Ka ce kawai kana so ka koma can. Amma yaushe kai ma ka gama daidaita da har za mu yarda ka ɗebo mana najasa?" Masifa take yi tana ƙanƙance ido, ta juyo ta kalli Abba, "Haba yaya, ka yi shiru baka ce komai ba, har ke Ummi," ta faɗa tana nuna Ummi. "Ba ku ji irin annobar da Fahad zai jefo mana ba ne?" Ai kuwa Hajiya tana dasa aya Ummi ta karɓa, masifa take yi kamar za ta ari baki. Shakaf Fahad ya yi jiƙe da zufa jin irin bala'in da Ummi take yi. Shi tun da yake bai taɓa jin Ummi ta yi irin wannan bala'in ba. Gudun kar ta masa baki ya sa Abba ya ɗaga mata hannu. "Ya isa haka Ummi. Kai Fahad, idan dai ni ne mahaifinka to ban yarda ka auri macen da ba musulma ba. Ko da mata sun ƙare, gara ka mutu ba ka yi aure ba. Balle ga mata nan, ko biyu kake so lokaci guda ni zan aura maka kuma na ɗauki nauyinku. Amma ba wannan ba, na gama magana." Rarrafowa Zinat ta kusa da Abba ta faɗa cikin shi ta fashe da kuka. Cikin kukan take cewa, "Kar ka ce haka Abba, baka san wace ce Comfort ba. Abba, Comfort alheri ce a rayuwar Yaya Fahad. Ita ce sanadiyyar shiryuwarsa. Ka bar shi ya aure ta Abba, domin ya saka mata da irin alherin da ta zo masa da shi. Ya ceto ta daga halaka. Hakan ba zai yiwu ba Abba. Sai ya aure ta domin zai fi samun cikakkiyar dama a kanta." Yaya Abid ne ya magana cikin masifa da huci. "Ke Zinat, ki kiyaye ni. Yarinyar da ba shiryayyiya ba yaushe take da damar shiryar da wani? Ko kin taɓa ganin inda mutum ya kyauta da abin da baya hannunsa iye?" Duk da ta tsorata da yanayin yayan nata, amma hakan bai hana ta ci gaba da magana ba. "Na sani yaya, na san mutum baya kyauta da abin da bai mallaka ba, amma alheri da rahamar Allah ta wadaci komai. Shi yake da ikon ya zaɓi wanda ya cancanta da shi. Ba abin mamaki ba ne don Comfort ta zama sanadiyyar shiryuwar Yaya Fahad." Gyara zama ta ta labarta musu wasu daga cikin abubuwan da ya shiga tsakanin Comfort da Fahad, wanda hakan ya zamo sanadiyyar shiryarsa. Cikin bala'i Abid ya tashi, ɗan wannan dalilin shine zai sa ya kwaso mana wacce ba musulma ba? To wallahi bai isa ba. Kar ma na sake jin ka kawo mana wannan shirmen. Gaskiyar Gwaggo, wataƙil ka koma shaye-shaye. Kuka Fahad da Zinat suke yi abin tausayi, musamman Zinat wacce sautinta ya fi fitowa. Hankalin Hasib in yayi miliyan ya tashi domin jin kukan Zinat yake tamkar zubar ruwan dalma a zuciyarsa. Ƙarasowa ya da rarrafe kusa da Abba. "Don Allah Abba, ka yi haƙuri ka ba shi dama. Tunda Islam bai hana auren wacce ba musulma ba. Kar ku haramta abin da Allah ya halatta, please Abba. Idan har Allah ya hukunta shiryarta ta sanadin ku, to lallai za ku samu alheri mai tarin yawa, domin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ɗaya ya shiryu ta sanadinka ya fi alheri a gare ka fiye da jajayen raƙuma 100." Tunda Abba ya ji Hasib ya ambaci wannan hadisin sai zuciyarsa ta kwaɗaitu da samun ladan. Jikinsa ya sanyi, ya dafa kan Hasib yana faɗin, "Na gode wa Allah da ya azurta ni da ɗa mai hangen nesa da tunani. Allah ya maka albarka Hasib." Kallon inda Fahad yake yi ya ce, "Fahad, na maka izini ka je ka nemi aurenta. Ni da kaina zan shige maka gaba, sai dai da sharaɗi. Dole sai na tabbatar da ɓangaren da take a cikin Kiristoci, domin akwai waɗanda bai halatta a aure su ba. Don haka yanzu faɗa min wane coci take bi, meye aƙidarta?" Cikin faɗaɗa fara'a Fahad ya ce, "Abba, ba ta bin wani coci, ba wani addinin da take yi." "Kana nufin arniya ce?" Da sauri Fahad ya ce, "A'a, ba ta da addini dai Abba." Tun kafin Abba ya yi magana Hajiya Dija ta hau bala'i. "Ka ji min yaro? Idan ba arniya ba me kake so a kira ta? Kai yanzu dama akan ɓatacciya kake magana, macen da bata san cewa halittar ta aka yi ba, balle ta san wanda ya halicce ta. Macen da take ganin komai yana faruwa ne da juyawar yanayi. Macen da take ganin idan an mutu ba za a tashi ba. Mace bata ƙarasa Surutun ta ba Abba ya dakatar da ita, ya isa haka Dija, ni fa kin san bana son irin hayaniyar ku na mata. Idan kuka yi magana a hankali ma za a fahimta, ba sai kun ɗaga jijiyar wuya ba. Haba don Allah. Ka yi haƙuri yaya, raina ne ya ɓaci. Ba zan sake ba insha Allah. Cikin sauti na nutsuwa Abba ya fara magana, Fahad, da na amince maka ne ka aure ta domin a zatona Ahlul kitabi ce. Domin su Allah ya ba mu damar aure. Amma yanzu na janye da na fahimci ita ɗin mushrika ce ɓatacciya. Domin ba Ahlul kitabi ba ce, ba zan taɓa yarda ka aure ta ba domin Allah ya haramta aurensu. Cikin Suratul Baƙara ya ce kar ku auri mushrikai mata har sai sun yi imani. Mace baiwa musulma ta fi mushrika ko da sun burge ku. Don haka idan har ni ne mahaifinka, ko bayan raina ban yarda ka auri macen da ba ta da addini ba. Sai dai ba zan kauce wa faɗin Allah ba, idan har yarinyar ta yi imani zan amince ka aure ta matuƙar ba fasika ba ce, domin ita ma Allah ya haramta aurenta. Dama yana gurinka, idan har kana son yarinyar to ka musuluntar da ita, ni kuma na maka alƙawarin aura maka ita. Abba yana gama faɗin haka ya tashi ya bar falon, tsit kake ji a falon ba mai magana. Shi dai Yaya Abid tun da aka fara magana ya ji ƙirjinsa na dukan uku uku. Bai san me yake shirin faruwa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai yake ta nanatawa a zuciyarsa. Shi dai har cikin zuciyarsa baƙin cikin wannan aure na Fahad yake ji. To amma tsinkewar zuciyar fa na menene? A zafafe ya tashi ya bar falon dafe da gefen zuciyar shi. Ummi da Hajiya ma barin falon suka yi ransu a ɓace don ba haka suka so ba. Da sauri Zina ta matso kusa da Fahad ta kamo hannunsa tana murmushi. Kar ka damu da fushin su yayana. Zan yi ƙoƙarin rarrashin su, za su fahimce ni insha Allahu. Murmushin ƙarfin hali ya ce na gode Zinat. Miƙewa ya jiki a mace yana shirin haurawa ɗakin shi. Anty Minat ce ta ɗaga murya ta ce gaskiya Fahad ni ma na raina wayonka, haba. Kai kuwa da asalinka da addininka ka auri arniya? Wane irin tunani ne wannan? Ni dai wallahi tun ba a je ko ina ba na tsane ta. Ta ƙarasa maganar tana cin magani. Wani mugun kallo Fahad ya watsa mata, take ta shiga taitayinta don ganin ya dawo mata Fahad a lokacin da ya wuce. Ke kuma a matsayinki na wace ce kika ce kin tsane ta, to wallahi ki iya da bakinki. Ke da kike musulmai ki yi ƙoƙari ki yi aiki da koyarwar musuluncin. Aikin banza kawai. Fu ya haura sama ya daki ƙofar ɗakinsa da ƙafarsa, zuciyarsa na tafasa domin ya tsani ya ji an kira Comfort da arniya. Sumi-sumi Anty Minat ta bar falon zuciyarta na cike da baƙin cikin da ita kanta take mamakin jinsa. Domin ko Abid ne ya ce zai auri arniya sai haka. Har ta isa ɓangaren su tana cike tam da abin da Fahad ya mata akan arniya. Ta ƙudiri niyyar ko arniyar nan ta zo gidan wallahi sai ta hana ta zaman lafiya. Sai ta takura wa rayuwarta. Ni kuwa Mairi na ce ikon Allah, tun yanzu an fara faccalancin. Hasib kawai aka bari da Zinat, kallonta yake ɗauke da murmushi a fuskarsa. Ya kira ta tare da yin amfani da hannu wajen nuna mata kusa da shi. Cikin sanyin jiki ta ƙaraso kusa da shi ɗin ta zauna a inda ya nuna mata. Tsawon lokaci yana kallon ta wanda hakan ya sa zuciyar Zinat tsinkewa, ganin ba za ta iya jurewa ba ya sa ta sunkuyar da kanta ƙasa. Zee Hasib. Ya kira ta cikin wani irin sauti wanda Zinat ba ta taɓa ji daga gare shi ba. Ga shi ya tsare ta da limsassun idonsa irin na Fahad, domin dukkaninsu kana ganin su za ka san jininsu ɗaya. Sai dai Zinat da Yaya Abid sun fi Fahad da Hasib haske. Kusan ma su ɗin farare ne amma duk sun yi gadon lamsasshen ido. Cikin sanyin murya ta ce na'am yayana. Lumshe ido ya buɗe ya ce wato yanzu kin bar ce min Zee Hasib ko? Ke irin kin girman nan. Murmushi tai bata ce komai ba. Ok, na gano ki. Kina gudun saurayinki ya ji kina kirana da sarƙaƙƙen sunanmu ne ko? Haka ne? Rufe fuskar ta da tafukan hannayenta, ni dai Allah ya ban ce haka ba. To ba gashi ba, ai ba sai kin ce ba, ishara ta ishi mai hankali. Ni dai ba ni da wani saurayi. Ta faɗa tana dariya ƙasa-ƙasa, ni dai ban yarda ba. Ya faɗa yana murmushi. Janye hannayen ta da kan fuskar ta zama serious, Allah ya ni bani da saurayi kuma bana hira. Ko a school ni karatu zan yi. Cikin farin ciki Hasib ya ce kin tabbata? I, na tabbata yayana. Ka tambayi Ummi ko yaya Fahad. Yauwa my Zee Hasib, kar ki yarda ki kula kowa, ki bari idan lokacin da ya dace ki kula samarin ya zo, ni da kaina zan sanar da ke, ki min alƙawari ba za ki kula kowa ba sai da izini na.
Cikin rashin lura da girman abin da za ta yi, ta haɗa hannayenta guri guda ta ce, "Na yi alƙawari yayana, ba zan kula kowa ba sai da amincewarka." Murmushi ya sakar mata mai ɗauke da saƙonni iri-iri, amma rashin gogewa da masaniya a wannan fannin ya sa Zinat ba ta harbo jirgin yayan nata ba. Ita ma murmushin ta mayar masa, sannan ta tambaye shi, "Yaya Hasib, to kai me yasa ba ka son na kula kowa?" Haɗe rai yayi ya ce, "Idan ba za ki kira ni da sunan da kika sabar min ba, ki bari, kuma ba zan faɗa ba." Da sauri ta ce, "I'm so sorry yayana." To Zee Hasib. Ai to ma Au to ma za ki ce, to ni ma to ba zan amsa ba. Karyar da wuya ta kamar za ta yi kuka ta ce, "Haba Zee Hasib ɗina, please ka faɗa min ka ji." Gaba ɗaya ta gama ragargaza tunanin Hasib, saura ƙiris ya suɓul da baka. To dai da ƙyar ya samu ya control ɗin kansa ya ce, "Ba na so ki kula kowa ne saboda samarukan yanzu 'yan bana ɗaya ne, lalata yara kawai suke da sunan soyayya kuma su hana su karatu. Ba kuma auren su za su yi ba, and that's all." Kallonsa take yi kamar mai son ƙaryata abin da bakin shi ya furta, amma saɓanin zato na sai na ji ta ce cikin murya ƙasa-ƙasa, "Allah ya tsare mana imanin mu yayana." Amin ya ce, sannan ya mata umarni ta je ta kwanta. Haka ta tashi ta yi ɓangaren ummanta. Fahad kam cikin dare bai iya bacci ba, kwana ya yi addu'o'i da karatun Ƙur'ani, yana roƙon Allah ya sanya shiriya a cikin zuciyar Comfort da iyayenta. Har gari ya waye, tun da safe Comfort ta tashi ta yi wanka, ko karyawa ba ta yi ba ta kulle ƙofarta. Ta durƙusa a ƙasa ta ɗaga hannayenta ta shiga jero addu'o'in da suka yi da Aisha a makaranta jiya. Ta yi ta maimaitawa har ita kanta bata san adadin da ta yi ba, kuma har yanzu sanyi take ji a jikinta. Tana ji kamar ba ta da nauyi sosai. Ji take kamar iska zai tafi da ita, haka ta shirya ta yi makaranta sukuku. Tana isa school ko fitowa ba ta yi a mota ba ta kira Aisha. Yau ko Fahad ba ta nema ba, Aisha tana isowa suka zarce bakin bishiyar nan suka zauna. To masu sauraro.